Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na Madubin Kabara ko kuma Usman Kabara Show na Hausa da na Turanci, wanda idan yanzu ake cin karo da wannan tasha ta YouTube ko kuma ake saurare ta podcast, so ana iya yin subscribing ko kuma a yi following, wato bin wannan kafa. Shiri ne da yake tattaunawa da mutanenmu ko kuma in ce 'yan Najeriya, musamman Hausawa mazauna ƙasashen waje, waɗanda suke ayyuka daban-daban ko kuma sana'o'i daban-daban domin kawo kansu da ƙasarsu cigaba, wanda kuma Bahaushe kamar yadda nake faɗa ya ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. To yau ma shirin Madubin Kabara ya sake zaƙulo wani daga cikin irin waɗannan mutane da suke wasu ƙasashe na duniya, wanda a bakinsa zai fi kyau in muka ji shi wane ne kuma daga ina ya fito. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke magana a cikin shirin Madubin Kabara ko Usman Kabara Show daidai wannan lokaci?
To, sunana Dr. Mu'awiya Sa'idu. Ina zaune a nan garin South Korea, wato Koriya ta Kudu kenan.
Haka. To Malam Mu'awiya, mece ce sana'arka?
Eh to, ina da sana'o'i daban-daban, amma dai wanda nake dogaro da shi a nan ƙasan shi ne musamman na ƙirar birni.
Da farko za ka iya gaya mana wani abu kan abin da ya shafi iyali, wato rayuwar iyaye da yaushe aka haife ka, daga ina ka fito?
To, an haife ni ne a jihar Kaduna a September 20th, 1986 kenan. Kuma iyayena su ne Barrister Sa'idu Abdullahi Achiba, wanda babana mutumin Bida ne daga Niger State. Mahaifiyata kuma ita ce Hajiya Hauwa Yaro Biyu, 'yar Biu ce daga garin Maiduguri.
Haka. To ba ni labari, yaya tasowa take a Kaduna, ya ka taso, ina ka yi firamare da sakandare da jami'a?
Eh, kusan yawan karatuna da na yi a Kaduna na yi. Na fara daga Essence International School, na yi primary na da secondary na a wurin. Sannan kuma
Essence International wajen da take wuraren Sultan Road ɗin nan?
Eh, nan.
Okay.
Nan na yi primary na da secondary na, sa'annan na tafi Jami'ar Ahmadu Bello University. Na je na fara karanta architecture a can. Amma unfortunately kuma aka zo aka samu strike. Wani strike haka wanda ya daɗe, ina tunanin ya kusan shekara haka. Sai na yi transfer na koma UCSI a Kuala Lumpur kenan, Malaysia. Na je na ci gaba da karatu. Na ci gaba da karatu a can. To bayan da na gama, na zo na dawo na fara aiki a Nigeria tukuna, a Ministry of Budget and National Planning. To bayan da
Ma'aikatar kasafin kuɗi ta tsare-tsare.
Haka. Na yi aiki ɗan kaɗan a wurin, sannan sai shawara kuma ta zo ta canza akan na ci gaba da karatu. Na sake ƙara da na kai har zuwa doctorate degree yanzu a urban design a nan. Yeah.
Digiri na uku kenan. Eh. To mun ji yanda ka ɗan yi karatu daga gida, sannan ka ƙarasa a waje, sannan ka zo ka fara aiki. Da farko me ya ja hankalinka cewa bari ka koma waje da zama, to bayan ka fara aiki da a Najeriya, bayan ka yi karatun?
Eh to, na gani matsalolin da muke ta samu da nake aiki a nan Nigeria, ina aiki a infrastructure department ne. To kuma na gan yawancin matsaloli da muke samu, Nigeria ƙara girma take ta yi kuma mutane ƙara yawa suke ta yi. Saboda haka kuma sai na zo na duba yawancin yanda tsarin garuruwanmu suke yana da tasiri akan lafiyoyin jikin mutane, yana da tasiri akan yanda yanayin rayuwarmu yake kasancewa. Amma kuma gudunmawan da nake so in ba da da irin ilimin da nake da shi, sai na gan kaman abun nan ba zai bani daman da zan irin gudunmawan da nake so ba. Ina buƙatan ƙarin ilimi, ina buƙatan in ƙara fahimtan yanda abun yake, amma dai kuma from the angle na science and technology application ɗin shi domin ya ƙara na abin da zan iya ba da. To kuma sai na duba kaman su South Korea a duniya suna ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suka ƙware a gina sabbin garuruwa. Wannan gine-ginen sabbin garuruwa da suke yi suna amfani da data ne da science and technology wurin gina wannan garuruwan smart.
Wato ƙididdiga da kimiyya kuma.
Eh, exactly, smart cities kenan. Na ga wannan wurin ya zamanto wani wuri ne wanda in na je na ƙara karatu a wurin, zan iya samun daman da a nan ƙasa na Najeriya zan fi iya ba da wani contribution na kirki.
Oh, dalili kenan. To ya za ka bambanta ko kuma ya za ka alaƙanta aiki a gida da aiki a South Korea ɗin? Shin ka samu yanda kake so ɗin a yanzu?
Gaskiya ina tunanin na samu fiye da yanda nake so ma. Kuma akwai bambanci da yawa in the sense that duk wani abun da ya shafi aikin da za a yi ma ƙasa, ma garuruwa, ana yin amfani da data ne strictly da kuma research. Ba wani abun da ake yin shi da ka ko kuma babu wani interest na mutane a ciki. Kuma duk wani da aka yi zai inganta rayuwar mutane, sannan kuma aka bi da shi based on data ne da technology, to za a riƙa ganin result na amfanin wannan da ake yi, kuma za a iya ana aunawa, ana measuring yanda wannan abun da ake yi yake impacting na rayuwar mutane da suke zama a wurin.
Wato in na fahimce ka, amfani da data, misali tattaro bayanan wannan al'ummar da tattaro bayanan yanayin ƙasar wurin da tattaro bayanan da ya shafi kimiyya da fasaha, haka kake nufi?
Sosai, because ka ga shi wannan urban area, kowane gari, ballantana mu kamar Najeriya yanda ake da yawa sosai. A cikin wannan garin akwai abubuwa da yawa da suka shafi traffic na su titi kenan, na hanyoyin ruwa, na sewage kenan, na abun nan toilets.
Na makwararar ruwan bayi.
Yes, exactly. To duk waɗannan abubuwan suna da alaƙa da juna. Kuma duk yanda za a yi, a wani lokaci yanda ake magance matsalolin irin waɗannan abubuwan idan gari yana ƙara yawa, mutane suna ƙara yawa, in ba wai ana amfani da data ba, yanda ko da gwamnati tana so ta yi gyara, zai iya yiwuwa abin da take tunanin gyara, ƙila za ta yi tunani wani wuri akwai traffic da yawa, in an gina titi a wurin ƙilan shi ne zai sauƙaƙe hanya, zai buɗe hanya, sannan mutane kuma za su samu sauƙin wannan traffic ɗin. Amma wani lokaci data zai iya nuna cewa idan aka yi wannan abun haka, ba ƙara gyara wurin zai yi ba, sai sabon hanya, sai ƙilan ya ƙara cunkusuwa a wurin. Saboda an yi shi ne kawai akan tsammani, ba wai an ɗau wani measurement da data sannan aka yi.
An yi da ka kenan. Eh, to yawanci ƙasashenmu za ka ga cewa akwai irin wannan matsalolin da ka faɗa. To ta yaya kake ga cewa in ka koyi wannan abun, ta yaya kake ga za a iya amfani da shi a gida? Saboda yawanci wani lokaci za ka ga matsalar shugabanci sai ta hana abin da ya kamata a yi.
Eh, to ai ɗaya daga cikin abubuwan da na yi, tunda dai na ɗan kafin dai na bar Najeriya na ɗan fara aikin gwamnati kaɗan, duk da ban daɗe ba sosai. Sabida haka tun kafin na zo na riga na yi niyya yanda nake so na tunkari abun. Sabida haka a zuwa na, Allah ya sa makarantan, ko da shike wannan ya zo kuma da taimakon Allah ne da sa'a. Allah ya sa makarantan da na zo ina karatu, shugaban makarantan shi ne shugabansu kuma na Urban Design Institute nasu na nan Korea. Sa'annan kuma Allah ya sa muka shaƙu da shi, wanda har ya zamanto ni ne first international student da ya taɓa ɗauka a PhD. To shi tunda ya kasance yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsara cikin sabbin smart cities ɗinsu na nan Korea, sai ya ɗauke ni a kaman assistant ɗinsa haka, research assistant ɗinsa, muna aiki a tare. Sa'annan kuma ya zamanto ina koya daga wurin shi tun ina masters ɗina kenan.
Na kuma zo na yi, ina tare da shi na rubuta wani research na kan yanda za a yi amfani da tsarin gari wanda zai inganta tsaro na mutane ba tare da an yi amfani da jami'an tsaro sosai ba. To wannan research ɗin da na yi da shi ya zamanto har a 2018 kenan, lokacin da na zo, ya samu award na best research paper kenan, wanda shi ne ya sa har aka zo aka makarantan ta bani doctor degree program kenan na ci gaba. To akan haka kuma sai ya zamanto makarantan ta tura ni irin manyan kamfanoni da suke wannan harkan, irin su kaman Hyundai kenan. Na samu kuma wani training duk wannan lokacin da nake nan, ana kiran shi kamar internship kenan. Na samu ina training da su. To cikin training ɗin nan da kuma nake yi da su, sai ya zamanto ina haɗa gada ne a tsakanin su wannan manyan kamfanonin kuma da can abun nan kamfanoni da suke gida.
Wato kana zama kaman a tsakani.
A haka, a haka.
Saboda ka haɗa alaƙa.
Yes.
To yanzu duk a wannan abubuwan yawanci iyaye a ƙasashenmu suna taka rawar gani a ‘ya'yansu wajen zaɓar musu me za su yi. Kai ya aka yi ka yi sha'awar kai wannan abun? Iyayenka ne suka zaɓar maka ko yaya alaƙarka take tsakaninka da iyayenka da maganar iliminka?
A gaskiya Allah ya bani sa'a in the sense that iyayena sun abun nan sun tsananta akan amfanin karatu. Saboda kusan girmana ya zamanto ban samu wani lokaci na yawo da sauransu ba, kusan gaba ɗaya a gidanmu karatu ne. Za mu je makaranta tun da safe, mu dawo daga na boko, essence kenan, mu zo mu tafi islamiyya, muna dawowa kuma akwai mai mana lesson yana jira a gida. Saboda haka iyaye sun dage akan abun karatu, amma dai babban abun shine ba su taɓa gaya mana cewa ga abun da za mu karanta ba. Ina iya tunawa mahaifina kullum yana gaya min duk abun da nake so na karanta, in dai abu ne mai amfani, shi bai da zaɓi, ya zamanto wani abun da ni zan ji daɗin profession ɗin, zan ji daɗin yin aikin, sabida a haka zan iya in ba da iyakan ƙoƙarina a kai.
Duk da yake shi lauya ne kuwa.
Eh, to ai shi lawyer ne, mahaifiyata ita ma law ta karanta. Haka inda yanda ya kamata ne da zan ce zan karanta law kenan, tunda yana da private chambers ɗin shi. Kuma sai Allah kuma sai ya sa architecture ne na zaɓa.
Eh, to yakan baka shawara misali?
A sosai, a kulli yaumin kuwa.
Haka. Kamar misali mene ne za ka iya tunawa, misali shawarar da za ka ce ƙila ya kamata iyaye su dinga ba ma ‘ya'yansu akan rayuwarsu gaba ɗaya, wanda ƙila kai akan baka irin wannan shawara a gida?
Akwai wani abun da kullum yake tuna min, mahaifina yake tuna min cewa akan duk wani abun da yake da shi a duniya ko kuma duk abun da yake ba mu, ba abun da zai ba da da ya fi karatu, ilimi daraja, amfani a mu. Kuma mu san cewa idan ba wai mun riƙe wannan ilimin ba, duk abun da za a iya a bari abu ne da Allah zai iya ya karɓe. Ilimin nan shi ne dai ya kamata ya zamanto mun dogara da shi a koda yaushe.
Haka. To bari mu koma cikin, ko da kafin mu koma cikin sana'arka ko mu koma abin da kake yi a wannan ƙasa ta Koriya ta Kudu ko? Yawanci za ka ga matasa kamar ka, za ka ga an ce ai suna da iyali ko ba su, kai matanka nawa, ‘ya'yanka nawa?
Alhamdulillahi ina da mata ɗaya da abun da ɗa ɗaya.
Masha Allah. Ya kai shekara nawa ɗan?
Shekaran shi 2 kenan da wata 2.
Eh, kuna nan tare a Koriya kenan.
Aka haife shi.
Eh, a nan a Koriya aka haife shi ko a Najeriya?
No, a nan Koriya aka haife shi.
Eh, to alhamdulillah. Tun yaushe ka tafi Koriya, yanzu shekarunka kenan nawa a taƙaice?
Yanzu na zo Koriya a 2017. So yanzu a ce kamar shekara 5 kenan ko?
5 kenan. To ka ga yanzu misali za ka ga cewa kamar yadda na ce abin da ka iya ko sana'ar da ka koya yanzu ta harkar nan ta tsara birane da sauransu.
A ƙasashe irin su Koriya da ƙasashen Turawa da muke da wasu na Larabawan, za ka ga akwai gwamnati mai ƙarfi da dokoki da dole a yi wasu abubuwa, tsara biranen dole a bi, tsara titi dole a bi. Amma mu kuma sai ka ga a gida abubuwan da bambanci, sai ka ga kowa yana yin abubuwa, mafi yawanci akwai dokokin amma sai ka ga kusan kowa yana abubuwa kara zube. Ta yaya kake ganin za ka iya taimakawa gida kai a kankin kanka, ganin cewa wannan abun ya ɗore?
Abun yana da akwai dabaru da yawa da suke amfani da shi, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa na so abun nan ƙara ilimi a nan. Misalin kaman wasu dokoki da ya shafi gari haka, in ka duba sai ya zamanto kaman garuruwa da yawa a ƙasashen waje ga su nan da kyau da sha'awan gani, ko kana tafiya kan titi babu datti da sauransu. Mu kam sai ya zamanto abun nan ba a iya a ajiye titi wanda za ka gan babu bola, babu datti, babu irin waɗannan abubuwan a kai haka. Eh, zan iya baka kaman example guda ɗaya haka. A nan suna da wasu irin urban design codes haka, wanda duk wani wanda zai gina office haka ko zai gina shago a bakin titi, to gwamnati tana tilasta mai a dole sai ya wannan shago ko wannan ginin da zai yi a gaban shi sai ya gina garden ko ya gina wani ɗan wurin zama ko shaƙatawa, ya sa flowers, ya gyara wurin. Kowane gini da aka yi, in dai commercial building ne, sai ya yi wannan. To wannan kuma da suka yi, za su riƙa lura da wurin da kansu, in exchange gwamnati za ta rage musu tax da suke biya, haraji kenan. To wannan kaman wannan dabaran, for example, sai ya zamanto domin kar su ba gwamnati haraji, sai su riƙa ƙoƙartawa suna tabbatar da cewa wannan fulawowin, wannan bakin titin a koda yaushe yana nan a tsaftace. To mutum da yake zuwa yana wucewa sai ya ta tunani, kai, wannan gwamnatin na ƙoƙari, suna da masu shara ko suna da masu gyaran hanya da sauransu. Amma mutum ba zai fahimta ba cewa dabara ne aka yi wanda gwamnati ta su masu shagunan nan da suke bakin hanya, ci gabansu ne ya zamanto sun bar wannan wurin a tsaftace, saboda in ba haka ba za su biya haraji.
To ka ga in na yi, maƙocina ya yi, wancan ya yi, shikenan an haɗe layin.
Yawwa, haka kuma tun daga fari idan architect ya kai wannan zanen a yi musu approving cewa za a gina wani gini ko wani office ko wani center haka nan ko wani shopping mall. To tun daga nan sai architect ɗin ya nuna wani wuri ne a gaba ko bakin titi wannan ginin za su gina, domin abun nan mutane ko al'umma in sun zo wucewa su ɗan zauna su shaƙata ko su huta ko su ɗan ci abinci. To tun daga beginning an riga an kafa wannan. Gwamnati kuma sai ta yi lissafin girman wurin da yanda suka tsara shi, sai a ba su, to za a ɗauke musu daga cikin tax da suke biya, za a ɗauke musu ko 40% ko 50% depending on yanda wurin yake.
Sai su dage su kuwa. Haka.
Eh, sai su
Wannan hikima ce gaskiya. To yanzu misalin duk waɗannan abubuwan, za ka ga cewa ina yi wa kowa tambayan nan in ya shigo wannan shirin. A da lokacin da ake ɗiban bayi daga ƙasashen Afirka a tafi da su da ƙarfi da yaji su je a bautar da su, a mori ƙwaƙwalwarsu, a mori ƙarfin jikinsu, sai aka zo aka daina maganar bauta. To yanzu kuma sai wasu suke ganin cewa mutane ire-irenku masu kaifin basira da iya abubuwa da suka koya a ƙasashen duniya suna waje, kuma ƙila a gida Afirka an fi buƙatar ku, musamman ƙasashen da muka fito. Shin wasu suna ganin wannan abu a matsayin kwashe ƙwaƙwale ne, wasu kuma suna ganin cewa a'a, musanyar ƙwaƙwale ake, kamar misali a turance brain circulation ko kuma brain drain. Me isa kuke ƙasashen waje ire-irenku, yaya kake kallon al'amarin?
Eh to, a wannan situation ɗin ba zan ɗauke shi akan kaman brain drain ba ne sabida wasu dalilai. Na ɗaya, kamfanonin da na yi alaƙa da su a nan ƙasan, kaman kamfanin da nake aiki, akan tun lokacin da na fara aiki da su, sabida yanda na yi hulɗa da su, ya zamanto ni ɗan Najeriya ne, Amma kuma ina marketing na Nigeria ne. Ina nuna musu, Eh, ina tallata ƙasana kuma ina nuna musu advantage da irin market da ke Nigeria ya fi na nan ƙasansu.
Kana tallata.
Saboda ƙarfin ƙasashe irin su China shine ba wai ƙasarsu kaɗai ba, yanda suka buɗa suka shiga ƙasashe da yawa, suka je suka kai kasuwancinsu can. To wannan sai na nuna musu, wanda ya zamanto har a kamfanin aka buɗe for the first time da na yi joining kamfanin, bayan ina ji shekara 2 a kamfanin, aka buɗe overseas department a kamfanin wanda ni nake heading.
Ɓangaren waje.
Eh, exactly. Sannan bayan a haka kuma manyan kamfanoni kuma daban-daban sun zo sun yi joining, wanda ya zamanto sun haɗa kai da wasu manya daga Nigeria ta wannan dalilin, wanda an kafa kamfani wanda ya zamanto tsakanin Nigeria kenan da nan South Korea, domin kai waɗannan technology ɗin da waɗannan manufacturing technology ɗin zuwa Nigeria. To duk da ya zamanto duk dabaran da duk ayyukan da nake yi, duk da dai is based a nan ne, da yawa daga ciki, mafi yawanci daga ciki, ana tsarawa ne yanda za a kafa su a Nigeria kuma, wanda kuma zai samar da kuma zai ba da quality service na irin gine-ginen da ba a iya samu a Nigeria za a iya kaiwa can.
Gida Ya zama an ƙaru.
Sosai.
Haka. To daga ƙarshe, yawanci nakan so ire-iren ku su rufe mana da matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kai matashi ne mai jini a jika, mai ƙwarewa, ga ƙarancin shekarunka kuma bai hana ci gaba da karatunka har zuwa digiri na uku ba. Wani lokaci matasanmu suna ganin cewa dole sai mutum ya yi karatu, wasu kuma suna ganin cewa a'a, za su iya yin sana'a. Wace shawara kake da ita ga matasa masu son karatu ko masu son yin sana'a hannu?
Ai wannan wato samun cigaba da ɗaukaka a rayuwa na Allah ne, amma dai kuma ina tunanin cewa a koda yaushe mutum ya kamata ya shirya kanshi domin ka samu daman kowanne hanya Allah ya buɗe maka za ka samu. Yana da kyau ko da mutum ba zai amfani da karatun ba, yana da kyau ya dage ya zamanto kana da shi at least, don baka san gobe ba. In mutum yana da shi kuma sana'an hannun kuma yanzu ai yana da kyau sosai, sai ka ga yawancin masu sana'an hannun ma sun fi masu karatu abun nan samun arziki, in dai don wannan ne. Amma kuma kowanne mutum ya saka a gaba sai ya yi shi 100%, ya ba da 100% a kai.
Haka. To kusan in ce mun tambaye ka duk abubuwan da muke tambaya, wanda dai su ne muke so dama mu ji alaƙar ka da iyaye da gida da ilimi da aiki da shawara da yanda kake ganin ana morarka a gida. Akwai abin da kake so kai magana, ƙila saƙon da kake so ka isar wanda ban tambaye ka ba ne?
Eh, babu wani babban saƙo, amma dai abu guda ɗaya da zan ce shi ne ya kamata ya zamanto a koda yaushe mutum ya zamanto ba mai suka ne kaɗai ba. In mutum yana tunani cewa gwamnati tana da matsala ko kuma al'umma na da matsala, mutum ya zamanto cewa shi mai neman hanyan da zai magance matsala ne, ba ya zama daga cikin wanda yake suka ne kaɗai ba.
Warwarewa.
To in kullum kana da cikin neman mafita ne, kana neman magance matsala, to wata rana sai Allah ya baka dama.
Haka. To kusan in ce abin da nake tabbatarwa da kowa in na gama tattaunawa da shi shi ne a ire-iren ku da kuke ƙasashen duniya kuna amfanar da kanku da al'ummarku, muna alfahari da ku kuma muna ƙaunar ku. Mun gode sosai, Mu'awiya Achiba, da ka tattauna da mu.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.